Rayuwar Zakiya, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Har ta yi kamar ba za ta kai ba, gudun kar ta yi laifi, ya sa ta ɗaukan kofi ɗin ta kai mai, kanta a ƙasa ta shiga falon. Gwartai da mutum ya zo fitowa. Cikin rashin sani, kofi ɗin ya zube gaba ɗaya a jikin farar shaddarsa. Ransa ya yi bala'in ɓaci, ya ce, "Ke wace irin dabba ce za ki zuba wa mutum abu mai zafi a jiki? Banza daƙiƙiya kawai, 'yar ƙauye ƙazama da ke ma. Uban wa ya ce ki kawo min abu? Kina tunanin zan ci abin da ya fito daga hannunki ne?" Ta duƙa tana ba shi haƙuri, shi ne yake mata wannan dukan. Dawowa labari. Tana cikin wannan tunanin bacci ya ɗauke ta. Ba ita ta tashi ba sai gab da sallan magariba. Tashi tai ta ɗauro alwala, ji tai an fara kiran sallah. Dadduma ta shimfiɗa ta gabatar da sallah. Tana idarwa Asabe ta shigo ta ce, "Ki taso mu shiga kicin, za a yi wa yallaɓai girkin dare." Cewa tai, "To Anty Asabe." Kicin ɗin suka shiga. Asabe tana nuna mata abubuwa, a haka har suka gama girkin tsaf. Sannan Asabe ta jera mai a dining, suka wuce, suka gabatar da sallar isha'i, suka zauna suna hira. Asabe ce ta ce, "Ni kau ƙanwata, in tambaye ki mana." Ta ce, "Ina jin ki Anty Asabe." Ta ce, "Kin ga yadda kike da wannan kyan? Wallahi da kina gyara kanki, da an ga mace a nan. Kin ga yallaɓai ma ya tsani ƙazanta. Shi yasa za ki ga masu aikin sama masu tsafta ne. Ni na yi mamaki ma da ya bar ki a gidan nan har yanzu." Ta dafa ta ta ce, "A kuɗin aikinki, ki kawo na siyo miki kayayyakin sawa da sabulai da mayuka na gyaran jiki. Wallahi sai kin ga yadda za ki koma. Ki ɗauke ni a matsayin yayarki, kin ji?" Hawaye ta goge ta ce, "Na gode Anty Asabe, kuma gobe zan karɓi kuɗin a wajen Mama Kande in baki." Ta ce, "To ƙanwata, na gode." Asabe irin mutanen nan ne masu tsafta, kuma ta iya gayu sosai. Don Zaliha har sha'awarta take yi, wataran kuma ta yi alƙawarin ko don ta dawo da darajarta a gurin Hammanta, za ta yi tsafta. Washegari kamar yadda ta faɗa, ta karɓi 50,000 ta ba wa Anty Asabe. Ta shiga kasuwa ta siyo mata atamfofi da dogayen riguna guda biyu, mayafi da takalmi, mayuka na gyaran jiki. Ta je wajen Anty Ladi ta haɗo mata, domin kuwa kayanta suna da kyau ga sauƙi. Ita kanta sai da ta 20,000. Kai tsaye gurin ɗinki ta wuce da kayan. Ta ce a yi mata dogayen riguna da riga da siket. Ta siyo mata su underwear. A gajiye ta shigo gida. Zaliha na ganinta ta karɓi kayan tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa Anty Asabe." Ta ce, "Yauwa ƙanwata, ga kayanki nan. Sai da na ƙara miki 20,000 ma, amma su kyauta na baki." Murna ce ta cika ta, ta rasa me za ta yi. Kawai sai ta runguma Anty Asabe ta sa kuka. Ta ce, "Na gode Anty Asabe, Allah ya biya ki." Ta share mata hawayen fuskarta, tana faɗin, "Ke ƙanwata ce, don haka babu godiya a tsakaninmu. A satin nan mai ɗinkin zai ɗinka miki kayan." Ta ce, "To Anty Asabe, Allah ya biya ki, ya baki miji nagari." Ta ce, "Amin ƙanwata, ke ma Allah ya baki miji nagari." A fili ta ce amin. A zuciyarta kuma ta ce, "Ni kam Allah ya bani miji nagari, sai dai fatan Allah ya sa ya so ni, ya daina yi min wannan tsanar." Kamar yadda Anty Asabe ta faɗa, a satin tela ya yi mata ɗinki, kayan sun yi kyau, sun yi mata ɗas, saboda mai ɗinkin ƙwararren tela ne. To kayan gyaran jikin ta fara amfani da su. Kafin wata ɗaya, ta yi wata muguwar canzawa. Ga Anty Asabe tana ƙara koya mata wasu abubuwa. A wannan lokacin, Captain baya nan, ya tafi England. In ka ga Zaliha, sai ka rantse ba ita ce Zaliha ɗin nan ta Nanna ba, mai bara. Ta zama wata 'yar gayu, fatarta har wani santsi take yi, tana sheƙi. Mayukan gyaran gashin da ta siyo mata a gurin Anty Ladi, ba dai kyau ba, su take amfani da su. Kasancewar tana da yawan gashi da tsawo.
Ya sa ba ta kitso, don dama Nanna ce take. Yanzu kanta ya yi kyau ya yi baƙi, duk dattin nan babu shi, ta zama wata 'yar gayu. Duk inda ta wuce, ƙamshin humra da turare take yi. Ita kanta yanzu ta fi jin daɗin jikinta da take tsafta, don aƙalla a rana in ba ta yi wanka huɗu ba, za ta yi uku. Ta yi ƙiba, ta ɗan ƙara girma, haƙoranta sun yi tas da su. In ba sanin ta kai ba ma, in ka ganta ba za ka gane ta ba. To yau sun gama aiki da wuri, don haka wanka ta yi ta ɗauki wata doguwar rigarta ta sa. Simple makeup ta yi, kwalliyar ta amshe ta. Naɗa ɗankwalin ta saki jelar gashinta, tana reto a gadon bayanta, ta ɗau flat shoe ta sa, ta tafi garden ɗin gidan, ta zauna, tana ta tunanin rayuwarta. A hankali motocinsu suke shigowa gidan. Wajen ajiye motoci suka nufa, suka yi fakin. Kowa ya fito ya hango ta a ɓangaren garden ɗin. Da mamaki yake kallon gurin, don shi dai ya san ba mai zuwa garden ɗin in ba su Basma ne suka zo Nijeriya ba. To wannan ai ta fi Basma girma. Duk yanda aka yi baƙuwa ce. A hankali ya ƙarasa wajen kujerun da ke fuskantar ta, ya zauna ya ce, "Sannu baiwar Allah." Ta ɗan tsorata da ganinsa, amma sai ta dake. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Yauwa, ina wuni?" Ta durƙusa. A ransa ya ce, "Dama wannan Balarabiyar tana jin Hausa?" Ya ce, "Amma baiwar Allah, ban san ki ba. Gurin wa kika zo a gidan nan?" Shi kansa mamakin kansa yake da ya zauna yake tambayar yarinyar. Kawai ji yayi ta burge shi, ga ta kyakkyawa. Ƙamshin turarenta ya fi komai tafiyar mai da hankali, don yana da matuƙar son ƙamshi da tsafta. A hankali, cikin siririyar muryarta ta ce, "Ni wai gurin Anty Asabe na zo." Ya ce, "Ba ta nan ne kika zo kika zauna a nan ke kaɗai?" Don shi har ga Allah bai san cewa Zaliha ba ce kwata-kwata. Ƙwalla ce ta taru a idonta. Wai a ce mijinta ne ya kasa gane ta? Cikin in'ina ta ce, "Dama, ni ce Zakiya ɗin nan ne." Da mamaki yake kallonta. Wai Zakiya ce ta koma haka? Duk da dai ba wani girma ta ƙara ba, amma ta zama 'yar gayu, ga kyau, sai ka ce Balarabiya? Sai ya ga tana mai kama ma da Basma, 'yar gidan amminsa. Tunani ya kawar a ransa, ya haɗa rai, kamar ba shi ne mai murmushi yanzu ba. Ya ce, "Wa ya baki damar zama a nan gun?" Cikin hawaye ta ce, "Hamma, don Allah ka yi haƙuri." Tashi ya yi ya bar gun, amma bai daina mamakin yadda yarinyar ta koma ba. Kamar ba ita ce ƙazamar nan ba mai warin datti, har ya shiga gidan bai daina mamaki ba. Yana tafiya ita ma ta tashi, ta koma cikin gidan. Tana hawaye. Wai a ce mijinta ya kasa gane ta? Ita dai ta san tana jin ƙaunar Hammanta a ranta, kuma tana fatan ita ma ya so ta, ko yaya ne. To tun daga ranar ba su ƙara haɗuwa ba. Amma ko da yaushe da tunanin yarinyar yake wuni. Ya yi da na sanin abin da ya yi mata. Da a ce da ya ɗauko ta, ya gyara ta, ya sa ta a makaranta, ai ba za ta yi ƙazantar ba. Dama da rashin kulawa, sai ya ji kamar bai kyauta ba, kuma bai kyauta wa Nanna ba. Bai riƙe amanar da ta ba shi ba. Duk da dai baya jin son yarinyar, amma sai ya ji wani mugun tausayinta yana ratsa shi. Ya yi alƙawarin zai zame mata gata kamar yadda ya ɗaukar wa Nanne. Amma ta ya yanzu? Tsoronsa yarinyar take ji, tana mai kallon mugu ne, wanda bai iya riƙe amanar da ya ɗauka. Amma zai yi duk mai yiwuwa ya ga ya goge hakan a tattare da ita. Yau bayan sun gama aiki, wanka ta yi ta ɗauko wasu riga da siket na atamfa ta sa, ta ɗau ɗankwalinta, ta yi ɗaurin ture ka ga tsiya. Baba Kande ce ta ce, "Kai ɗiyata, wannan kwalliya haka, kamar za ki gasar kyau ta duniya?" Murmushi ta yi ta ce, "Kai Baba Kande, har na kai ki iya kwalliya?" Baba Kande ce ta ce, "Ai kam sanda ina kamar ki, ba ki ga kyawuna ba, samari har faɗa suke a kaina."
Murmushi ta yi ta ce, "Wannan gaskiya ne Baba Kande. Bari in je dining in ɗebo abinci, don yunwa nake ji." Fitowa ta yi tana tafiya a hankali, tana tafiya kanta a ƙasa. Tuntuɓe ta yi da ƙafar mutum, ta tafi tagal-tagal za ta faɗi. Cikin zafin nama ya taro ta ta faɗo ƙirjinsa. Wani baƙon yanayi suka ji ya ziyarce su. Kallon juna suke, ko ƙifta ido ba sa yi. Sun fi minti 30 a haka, sannan ta ɗauke idonta. Tana ƙoƙarin ɗaga shi ta ce, "Hamma, ka yi haƙuri, wallahi ban lura ba ne." A hankali ya ce mata, "Ki dinga kallon gabanki in kina tafiya. In ba haka ba, wataran sai kin ji ciwo." A hankali ta gyaɗa kai. Ɗakin shi ya wuce, inda ita kuma ta wuce ɗakinsu. Tana ta tunanin abin da ya faru da su. Wani farin ciki ta ji, ko ba komai, Hamma ya fara tausayinta. Tsalle tai tana dariya, tunda ta san da da ne, da duka ne hukuncinta. Ni ko na ce, kai madam, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Shi ma a ɓangarensa, wani farin ciki ya ji yana ziyartarsa. Ɗayan ɓangaren kuwa, Ammi ce zaune, tun da ɗiyarta ta ɓata yanzu kusan shekara 16 kenan, amma har yanzu ta kasa mantawa. Kullum cikin tunaninta take. Basma ce ta shigo ɗakin ta zauna kusa da ita, tana faɗin, "Amina, tunani kike ko?" A hankali ta ce, "A'a Basma, ba tunani nake ba." Abbi ne ya shigo yana faɗin, "Maman yara, ki yi haƙuri, ki daina wannan tunanin. Insha Allah, in dai Ummina tana raye, za mu ganta. Don a jikina ina jin wataran zan haɗu da ɗiyata." Ya faɗa da murmushi a kan fuskarsa, don ya kwantar mata da hankali. Ya ce, "Ɗanki fa Kaftin ya ce yana nan zuwa a watan nan." Ta ce, "Tare da matar tasa zai zo?" Ya ce, "Wallahi ban sani ba, amma ɗazu yaya yake faɗa min." Ta ce, "Son kenan, na yi kewar shi da yawa wallahi." Ya ce, "Ke dai bari, da Abbi da Abu, wato baban Kaftin, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ammi da Momi, yaya da ƙanwa ne, don Kaftin ma ya fi shaƙuwa da Ammi." Yanzu labarin ya fara. A ɓangaren Kaftin, ya dage da nemar mata iyayenta ba dare ba rana. Ya sa an buga jaridu da hoton kayan da aka tsince ta da kuma yanda Baffa ya tsince ta a dokar daji. Amma shiru kake ji, gidan talabijin, gidan rediyo, ko da yaushe cikin sanarwa suke. Amma ina, ba labari. Yanzu ya ɗan fara sakar mata fuska, duk da dai ba sosai ba. Boarding schools ya samo mata, inda za ta yi shekara 6 ta kammala. Ranar da ya sanar mata ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, don dama ba ta da burin da ya wuce ta ga ita ma ta samu ilimi. Ta ce, "Hamma, na gode, Allah ya biya ka da gidan aljanna." Bai yi magana ba ya shigewarsa ɗaki. Washegari ya ce ta shirya zai kai ta shopping, ta siyo abubuwan da za ta buƙata a makaranta. Siyayya suka yi kamar ba a son kuɗin. Komai da za ta buƙata an siyo mata. Sannan suka dawo da Anty Asabe. Ta ga kayan, ba ƙaramin mamaki ta yi ba. Anya yallaɓai yarinyar nan ba 'yar uwarsa ba ce? Don ta ga in ta ƙura musu ido za ka ga har wata kama suke yi. Barin yanzu da ta canza. Amma sai ta kawar ta ce, ya za a yi ya ɗauko ƙanwarsa ya sa a ɓangaren masu aiki? Ranar Monday ya kama za ta fara zuwa makaranta. Don haka shirye-shirye take yi. Don ya ce kar ta wuce ƙarfe 7 ba ta shirya ba. 7 daidai kuwa ya fito, lokacin har ta shirya. Yana fitowa ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Ya amsa tare da yin gaba, ta bi shi a baya. Duk abin da ya kama a yi wa ɗalibai in za a sa su makaranta, ya yi mata. Sannan ya ce ta zo yana son magana da ita. Bayan ta zo, ya ce mata, "Ki kiyaye kanki da yin ƙawaye da yawa. Karatu kika zo, ba wai wasa ba. Ki kare mutuncinki a matsayinki na matar." Shiru ya yi, ya shiga mota ya ce, "Kin ji dai na faɗa miki." Ta ce, "Insha Allah Hamma, zan kiyaye."
Ya ja motar shi ya yi gaba. Ita kuma principal ta sa aka kai mata kayanta hostel. Mutum biyu ne a ɗakin, Fatima Muhammad da kuma Hamida Mika'il. Yaran masu kuɗi ne don duk makarantar shakkarsu ake. Don ko 'yan SS3 ba sa yi musu su ƙyale. Yara ne 'yan gayu, in ka gansu sai ka ce wasu irin 'yan matan nan ne, ba 'yan JSS 1 ba. To zaman Zakiya a gurinsu ya sa ta ƙara wayewa. Duk rashin maganarta yanzu ta koyi surutu da tsiya a gunsu. Sai dai kuma in miskilancinta ya tashi ba ta magana sosai. Kai sai ka yi ma zaton 'yar sarki ce. 'Yan makarantar ma duk haka suke ce mata. Zee Beauty, kowa so yake ta kula shi, don akwai ta da shiga rai. Yau suna ɗaki ita da su Hamida suna duba littafin English, saboda gobe akwai test. Wata 'yar SS3 ce ta zo ta ce, "Kai ku tashi ga kayan nan ku wanke min." A cikinsu babu wadda ta ɗago ta kalle ta. Ta ce min, "Ku ji min 'yan iskan yara, saboda kun ga kowa a makarantar nan yana shakkar ku, shi ne kuke ganin ku kun isa? To wallahi ba ku tashi ba sai na yaga littafin nan wallahi." Fatima ce ta ɗago a yangance ta ce, "Madam, kin ishe mu fa, kin zo sai wani shouting kike mana a ka." Fatima Mahmud ta ce, "Uban waye ma zai miki wanki? Wallahi baki isa ba, mu ma namu wanke mana ake yi." Zakiya kuwa ko inda take ma bata kalla ba. Ta ce, "Eh lallai yara kun isa. Ke wato mai girman kai, ina magana kin min shiru?" Ɗagowa ta ta ce, "Ke dalla dakata, mu fa muna da abin yi ne, wa zai kula ki? Ƙawayena ku juyo mu ci gaba da karatunmu." Shiru kuwa suka yi, suka ci gaba. Kafin Zakiya ta yi wani yunƙuri, ta ji ta zabga mata mari. Cikin zafin rai Hamida ta rama mata. Kafin Hamida ta sauke hannu, Fatima ita ma ta ɗora, suka haɗu suka yi mata duka. Ta fita tana zagin su, su kuwa ko a jikinsu. Tashi suka yi suka yi shirin Islamiyya. Yanzu izif ɗinsu 20 hadda, Zakiya kuma 10. Suka fito suna tafiya a cikin filin makaranta. Suka ƙarasa masallacin don ɗaukar darasi. Bayan an tashi, suna ɗaki aka kira su, wai wannan 'yar SS3 ta kai ƙararsu. Suka tashi suka je, aka tambaye su me ya haɗa su. Nan kuwa suka faɗi duk abin da ya faru. Faɗa malamar ta yi musu ta ce, "Ba yayarku ba ce? Ana yawan kawo min ƙararku, ku kiyaye ni." Suka ba ta haƙuri suka tashi. Yau suka kammala jarabawar kammala, wato JSS 1, za su wuce JSS 2. Kowa sai murna yake zai tafi gida. Hamida ce ta ce, "Bestie, wallahi ba na son tafiya. Gaba ɗaya in na tafi zan yi missing ɗinku." Zee ce ta ce, "Bestie kenan. Ai sai na fi ki, amma ai hutun bai da yawa." Ta ce, "Haka ne." Moto su Fatima ce ta fara zuwa, sannan ta su Hamida. Kamar yadda ta saba, direba ne ya zo ɗaukar ta. Nan suka tafi suna kewar junansu. Tana shigowa gidan kuwa, da Anty Asabe ta fara cin karo. Ai kuwa da gudu ta rungume ta tana murna ta ce, "Na yi missing ɗinki Anty Asabe, ina Mama Kande?" Ta ce, "Ta tafi ƙauye, Yallaɓai ma ya tafi Indiya wajen iyayen shi. Ni kaɗai ce a gidan, na ji daɗin dawowarki." Ta ce, "Ni ma haka Anty Asabe." To har hutun ya ƙare ko sau ɗaya ba su haɗu da Kaftin ba. Har hutun ya ƙare, kuɗi ya turo, ya sa direba ya kai ta ta yi shopping, wanda abin da take buƙata a makaranta. Ai kuwa komai za ta siya, sai ta siya ita da friend ɗinta. Ranar da za ta koma makaranta, ji ta yi farin ciki kamar ya kashe ta, saboda za ta ga ƙawayenta. Har ga Allah ita yanzu ji take kamar ba ta da wani aure a kanta. Jin ta take daidai da su, wato su Hamida. Kuma yanzu ba kasafai ma take tuna wani kaftin ba, don yanzu ta fara sanin ciwon kanta, kuma ta yi alƙawarin sai ta ƙwatar wa kanta 'yanci a gurinsa. Duk abin da ya mata sai ta rama. To ita aka fara kawowa makarantar, sannan Hamida da Fatima. Da gudu suka runguma juna suna murna. Bayan sun huta.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.